Kai dan Kala Kato. Akwai buƙatar ka babu wannan ansa. Dan ba zata.
Lalle ka.
Ana rama.
Kan kallau.
Je ka suratul Baqara. Wa man azlamu mimman mana masajidallahi.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
To ya isa ka, ya isa ka, ana rama. Allah ya ce wa man azlamu, ai la ahada azlamu. Eh? Wa man dinna harfin istifham ne. Amma malaman balaga sai suka faɗi wata magana. Suka ce qad takhruju huruful istifham an ma'aniha al-asliya ila ma'anin ukhra tufhamu min siyaqil kalam. Huruf na istifham suna canja riga su fita daga ma'anarsu ta asali zuwa wata ma'ana ta daban. A nan gurin istifhami ne aka, amma yufidun nafi, abin da yake bayar da ma'ana ba tambaya ba ce, korewa ne. Wa man azlamu, ai zaka ji kamar tambaya ake, to ba tambaya ba ne, menene? Korewa ne. La ahada azlamu. Da aka yi jarabawa azzalumai a duniya gaba ɗaya, wanda ya zo na ɗaya shine man mana masajidallahi ay yuzkara fiha. Shine wanda ga mutane za su shiga ɗakin Allah su ambaci Allah, ya zo ya hana, ya ce bai yadda ba. Allah ya ce a azzaluman duniya gaba ɗaya wannan shine number one. Number nawa? Number one. Kuma ci da kyau? A azzaluman duniya wane ne na ɗaya? Wanda ya hana mutane su shiga masallaci su ambaci wa? Su ambaci Allah madaukakin sarki. To ana rama, je ka cikin suratul Kahfi. Dan kuma sai aka ce wa man azlamu mimman zukira bi ayati
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه.
Full stop, full stop, full stop. A wannan ayar sai Allah ya ce wa man azlamu. Duk duniya da aka yi tattara azzaluman duniya gaba ɗaya, wanda ya zo na ɗaya shine man zukira bi ayati rabbih, wanda aka tunatar da shi ayar Ubangiji. Da aka tunatar da shi sai kaga
Wa arada anha.
Fa'arada anha, sai kau da kai kin aiki da aya. Wanda sai ya ma kaddama ya dawo ya manta da abin da hannayensa suka gabatar. Can an ce mana wanda ya fi kowa zalunci shine wanda ya hana mutane shiga masallaci sun ibada. Nan an ce wanda ya fi kowa zalunci shine wa? Wanda aka masa wa'azi ya ƙi aiki da wa'azin. To ana ramma bannan jaka cikin suratul Zumar.
Na'am.
Sai Allah ya ce fa man azlamu.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Kai shi wuta ka baro.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Kai shi. A wannan ayar kuma sai Allah ya ce wa man azlamu, ai la ahada azlamu.
Faman.
Faman azlamu, fa man azlamu. Duk duniya gaba ɗaya babu katon azalumi, azalumi da ya zo na ɗaya cikin azaluman duniya shine man kazzaba ala Allah, wanda yawa Allah ƙarya. Wanda yawa dan Kala Kato. Ga tambaya ta ta 43. Wacce aya ta ce wanda bai kowa zalunci shine man mana masajidallahi. Wannan aya ta ce wanda bai kowa zalunci man zikir da ayati rabbi fa araba anha. Wannan aya ta ce man azlamu shine man kazaba ala Allah. Kuma duka Allah ne ya magana. To ba baki biyu ba, baki nawa? Uku. Amma fa a kwakwalwar ɗan Kala Kato. A karatu ɗan Kala Kato. Yanzu abin da ke so ga mana, an samu tuƙa da warwara a cikin Alƙur'ani, domin zahirin nassosin kowace abin da ta faɗa daban. Kuma Allah ne ya faɗa. Kenan sai mu daina aiki da Qur'ani mai girma saboda shi ba a cikin shi akwai tuƙa da warwara? Kai ɗan Kala Kato, ka ba mu ansa nan. Hadisan ne, wannan ya ce bari, wannan ya ce baki. Ɗan Kala Kato, ka zo kai mana bayani.
Kenan sai a watsar da Qur'ani a daina aiki da shi, ga tuka da warware har sau uku, guda uku akan magana ɗaya. Dan Kala Kato. To bari mu dan bashi satar ansa saboda kar wasu kwakwalen ku kuma su rude. Wanda ya ce to ni babu ya kama hankali na. Qur'anin ma shi akwai tuka da warwara. Wani karatu a gane ne za a yi shi. In ka kai ƙauye sai wahalar da su. Ayoyin ba ce karo da juna a cikinsu. Masallaci ɗakin waye? Sai za a ambaci Allah a masallaci ka zo ka ce baka yadda ba. Ka yi zalunci ko baka zalunci ba? To abin da ayar take nufi, a dukkan mutanen da suka hana a ambaci sunan wani a ɗakin shi, to babu azzalumi kamar wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. Wani ya hana a ambaci sunan gwamna a gidan gwamnati, wannan ya hana a ambaci sunan sarki a masarautar shi, wannan ya hana a ambaci sunan mai anguwa a anguwar shi, wannan ya hana a ambaci sunan liman a gidan liman, wannan ya hana a ambaci sunan ladan a gidan ladan, sai wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. Wanne ne na ɗaya cikin azzalumai? Wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. A duk cikin waɗanda suka hana a ambaci sunan wani a muhallin shi, to babu azzalumi na ɗaya a duniya kamar shi. Ayoyin gaba ɗaya ko ce matsalar take magana kanta daban ne. Wancan ka zaba ala layi, wanda ya kirkiri ƙarya sai jingina wa liman, bai dai kyauta ba ko? Wannan da ya sunguma sai jingina wa na'ibi, ya kyauta? Wannan da ya kirkiri ƙarya sai jingina wa ladan, ya kyauta? Wannan da ya kirkiro marasa da ko bai je bai gani ba sai manna mashi, da kyauta ba ko? Wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa gwamna ko sarkin garin su, ya kyauta? Wannan da ya kirkira shi sai jingina wa Allah, wanda ya fi hatsari a ciki a dukkan su, wannan ne babban azzalimi. To ita kuma wannan ayar tana magana ne akan a duk waɗanda suka kirkiri ƙarya suka jingina wa wani, to ba cikakken azzalimi kamar wanda da ya kirkira ya rasa wa zai jingina wa sai Allah. Kenan ayar ba ta ba da alaka da waccan. Kai dan Kala Kato, idan ka ga hadisai guda biyu a zahiri kamar sai ci karo da juna, gingina nan jahili ne kama irin shi ne zai yi magana ba. Ba zauna ba za ka kan kujera kawai ka tara jahilai kana ce musu ai ga waɗanda waɗanda baka gane ba, baka san karatu ba, mabiyaci zo ka zauna makarantar da kai ga maka da karatu. Zo mana da hadisan mu maka bayani abu ne.